Kasance da tashar Fatima Ibrahim Garba Ɗanbarna Hausa TV. Ku danna subscribe, ku kuma danna ƙararrawa domin samun zafafan shirye-shirye daga zarar mun ɗora.
Cikin yanayin damuwa Inna Sabuwa ta dubi Salamatu da ke sosa tsakiyar kanta, wanda tsabar datti da ƙwarƙwata suka taru suka cushe a cikinsa. Gaba ɗaya ta sauya fuska daga irin masifar da kullum take yi mata zuwa lallashi. Yanzu ke Salamatu, ba za ki yi wa kanki faɗa ba? A kowace shekara idan na ce maki ki dage a wajen wasan tashe, kada ki yarda ƙawayenki nasarar kai ki ƙasa, amma sai ki saka ƙafafu ki shura maganganuna. Sai yaushe zan ga ranar auren ki ne, Sabo? Salamatu ta zumburo baki ta ce, "Haba Inna Sabuwa, tun jiya kike ta nacin zance guda. Ni bani da ƙarfi, duk sun fi ni ƙarfi. Ko da aka ce na buge su, ina mijin auren? Kina ganin kaf karkarar nan babu wacce take da mugun baƙin jini kamar ni. Kawai ki nema mini taimako." Inna Sabuwa ta zabura. "Tabbas zan nema miki taimako, amma ke ma ki dinga tsafta mana. Sai ki yi fiye da sati baki yi wanka ba." Salamatu ta yi dariya kawai ta miƙe tana cewa, "Yau zan yi wanka, Inna Sabuwa, ko domin in je ganin hawan Yarima. Na ji ana ta shela akan za a yi irin hawan da ba a taɓa yin irinsa ba. Na tsani hawa, amma yau dai zan je in ga ɗan sarkin nan, don ban taɓa ganinsa ba. Tsanar da nake yi wa kakarsa ce ta shafi gaba ɗaya zuri'ar Sarki Sadiku." Inna Sabuwa ta riƙe haɓa tana kallon 'yar ficiciyar Salamatun nan, wai ta san mecece tsana. Tana nan zaune tana gyaran zogale. A zuciyarta ita ma ta ci burin da ita za a yi kallon hawan nan. Salama kuwa tana shiga banɗaki ta sheƙa ruwa ta fito cike da datti. "Ke Salamatu, har kin yi wankan?" "Eh, kin san idan na saka omo a jikina kwana nake ina ƙaiƙayi, shi yasa kawai na watsa na fito. Allah shi kyauta," Inna Sabuwa ta ce da ita, sannan ta ci gaba da aikin da ke gabanta. "Kin san Allah, Inna Sabuwa, yau ba zan je tallar zogale ba. Ki bar ma gyaran da kike yi. Kada ki dafa ki yi asarar ta. Haka kawai kowa yana hutu, amma ke damuwarki a je a nemo maki kuɗi kawai." Inna Sabuwa ta yi dariya. "Kwantar da hankalinki, ina dai rage wa kaina aiki ne. Ni ma bari in kawo ƙafafuna in zo mu je kallon hawan. Mu je da wuri mu samu wuri mai kyau tun kafin mutane su cike inda ya kamata mu tsaya." Farin ciki ya tsirga zuciyar Salame, ta zauna ta yi ɗige-ɗige. Ita kanta Inna Sabuwa da ta kalle ta sai da ta firgita. "Menene haka, Salamatu?" Ta yi banza da ita tana nufin akwatin ƙarfenta wanda ya shiga cikin gadon da mahaifinta ya mutu ya bar mata. Ta ɗauko, wato koɗaɗɗiyar atamfa, ta saka. Ta ɗauki wani tsumman gyale ta ɗaura ƙugunta. Ta juyo ta yi wa Inna Sabuwa fari da ido. "Ya kika gani?" Inna Sabuwa ta tuntsure da dariya har da ƙwalla. Ita dai Salamatu bata bi ta kanta ba. Ta ce, "Ba zan iya tafiya da tsohuwa ba gaskiya. Kya same ni a can. Zan biya ta gidan su Samira da Sakina mu wuce tare. Sai kin taho." Ta yi ficewarta ta dinga sauri kada su tafi su barta. Ta yi ficewarta ta dinga sauri kada su tafi su barta. A ƙa'ida idan Yarima ya shigo, sai ya shiga katafaren sashen baƙi wanda hatta sarki a wurin yake sauka da iyalansa. Babban gida ne wanda iyaye da kakanni suke zaune a cikinsa. Sai dai an keɓe ɓangaren sarki saboda gudun hayaniya. A nan suka sauka shi da abokansa. Aka shigo musu da abinci wanda aka dafa daga gidan sarki. Sai da suka yi zaman cin abincin sannan Yarima ya shige ciki ya watsa ruwa. Daga nan ya zauna, mai shirya shi ya fara aikinsa. Duk abokan nasa daga manyan gidaje suka fito, daga jinin sarauta sai kuma 'ya'yan attajirai. An fara gabatar da hawa kamar yadda aka saba. Yarima yana bisa dokinsa yana ɗaga wa mutane hannu. Fuskar nan babu yabo babu fallasa, shi dama haka fuskarsa yake. Don haka ba a gane shi idan yana cikin damuwa, ba kuma a gane shi idan yana cikin nishaɗi. Bakin Gwaggo Sahura har kunne, sai nuna shi take yi ga waɗanda ba su taɓa zuwa hawa ba. Ta kuma yi musu alƙawarin bayan sauka su zo gidanta, za ta saka shi ya shigo ya gaida su. A lokacin Salamatu suka iso ita da ƙawayenta. Cunkoson mutane ya sa ta kasa ganin fuskarsa. Hakan ya sa ta samu ta cuccusa kai har Allah ya kawo ta inda take iya ganinsa sosai. Salamatu ta buɗe baki kawai tana ƙare masa kallo. Duk da kwarjininsa, hakan bai hana ta kafe shi da idanunta ba. Ta rasa ta yadda za ta zayyana shi. Abin da dai ta sani shine ta ji wani abu ya ziyarci ƙwaƙwalwarta. A lokacin kamar an ce ya waigo, Suka haɗa idanu. A zahiri shi bai ma ganta ba, ita kuwa sai zuciyarta ta sanar da ita ta burge shi ne, shi yasa ma yake kallon ta. Samira ta raɗa mata, "Kai, Yariman nan akwai kyau." Ta waiwayo, bata san lokacin da suka ƙaraso wurin ba. "Samira, zan je ta can inda bai riga ya ƙaraso ba. Zan faɗi ƙasa kuma ku yi ta kuka ku ce ai ban da lafiya ne. Da alamun zai yi imani. Ina tabbatar miki zai iya cewa in koma can birni in yi masa aiki." Sun zaci wasa take yi. Kafin su yi magana ta wuce ta aiwatar da abin da ta ce za ta aiwatar. Samira suka ƙarasa wurinta da gudu suna kururuwa akan a taimake su. A daidai lokacin Yarima ya ƙaraso wurin, yana tsaye cak da abokinsa. Sauran mabiyansa ma suka ja dokunansu suka tsaya. Tsaf ya ƙare mata kallo. Tunda yake bai taɓa ganin halittar da ya ji tsanarta a rana guda ba irin ta. Yarinya ce 'yar ƙarama kuma 'yar ƙauye, lallai zai koya mata hankali. Ya kalli ɗaya daga cikin dogaran ya yi masa alamu da ido. Don haka ya jawo dokinsa zuwa kusa da shi. "A ɗauke yarinyar nan, bana son kowa ya fahimci abin da za a yi. Ku kai ta turke, ku zane mata jikinta, sannan ku faki idanun mutane ku cilla ta waje. Gobe idan aka ce ta sake faɗuwa a daidai saitin hanyata, ba za ta aikata haka ba. Ba sa jin magana da baki, na san za su fi ji da tsumagiya." A hankali yake maganar, amma kuma tsaf dogarin ya ji kuma ya fahimci me yake nufi. A take suka cicciɓi Salame suka ɓace daga gurin. Su Samira suka jinjina kai da alamun Salama ta dace. Inna Sabuwa kuwa duk abin da ke faruwa tana kallon komai. Ta ruɗe ta gigice, amma bayanin su Samira ya saka ta ɗan samun natsuwa. Ita kuwa Gwaggo Sahura da ƙyar aka danne ta aka lallaɓa ta akan ba girman ta ba ne. Ta gane Salama ce a kwance tana nema ta lalata musu wasa. Don haka ta ci burin ko bayan abun sai ta saka an yi wa Salame mafi munin ƙasƙanci. Har aka tashi wurin wasan sallan babu Salame babu dalilinta. Hankulan su Samira ya sake tashi, dole suka nufi gida wurin Inna Sabuwa, wacce har ta kama wasu ayyukan. Suka gaya mata komai. Inna Sabuwa ta zare idanunta tana jin wani irin tashin hankali. Ta tabbatar da Salama ta kai kanta inda fitowarta sai Allah. Babu shiri suka ɗugunzuma zuwa gidan Gwaggo Sahura. Da ƙyar suka samu ganinta saboda mutane. Bayan Inna Sabuwa ta zayyano mata komai akan ɗauke ɗiyarta Salame, ta ɗan saurara domin ta ji me zata ce. Sai kawai ta ja tsaki ta ce, "Ai ban taɓa sanin Salim ɗan albarka ba ne sai yanzu. Ya yi mini daidai, gobe ta ƙara. Ko an gaya mata sarauta ƙarya ce? Kuma ku fice mana a gida. Babu abin da zan ce da Yarima akan wata banza wai Salame." Ta wuce ta ba su wuri. Ba su yi mamaki ba, domin sun san za ta yi abin da ya fi hakan ma. A tsakar zauren suka zauna suna zazzare idanu. Yarima Salim yana kishingiɗe a falonsa bayan ya rage kayan jikinsa, yana lumshe da idanu alamun gajiya. Ya san ba zai ji daɗi ba, dole sai ya watsa ruwa. Abokansa suna can ɗayan sashen, kasancewar ba kasafai yake iya zama a cikinsu ba, shi yasa ya shigo inda babu wanda ya isa ya shigo sai amintaccensa, shi ma sai da dalili mai girma. A hankali ya taka ya shiga banɗaki kamar wanda baya son taka ƙasa. Ya sakarwa kansa shawa yana sake lumshe idanu da suka yi masa nauyi. Ya daɗe a haka sannan ya fara amfani da kalolin sabulun kamar wanda zai canza wa kansa fatar da Allah ya shimfiɗa masa. Gaba ɗaya ya mance da wata Salame. Ko sau ɗaya bai tuna akwai wani abu da ya faru akan hanyarsa ta hawa ba. Shi dai hakan nan yake jin zuciyarsa tana ƙunci, sai dai yana haɗa faruwar hakan ne da matsalar da ya samu da matarsa Sadiya. Jallabiya ya saka sannan ya feshe jikinsa da turare. Ya zauna zaman shan baƙin tea. A yadda yake kurɓa babu wanda zai zaci zai iya shanyewa ba tare da yayi wasu awanni ba. Bayan ya dire kofin ya miƙe ya zura ƙafafunsa a cikin takalmarsa masu taushi. Shi kansa ya gamsu da taushinsu. Kai tsaye tsakar gida ya fito a lokacin dogaran suka zube masa suna kwasar gaisuwa. Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Ranka shi daɗe sarki mai jiran gado, yarinyar nan da muka ɗauko ta tana nan a cikin turke, mun haɗa ta da dabbobi bayan mun zane mata jiki." Gabansa ya yi wani irin faɗuwa wanda tun da yake a duniya bai taɓa jin irin faɗuwar gaba ba. Ta yaya tun tsawon wancan lokacin za su bar mutum ɗan adam manne da dabbobi bayan kowa da muhallinsa?
Sannan gaba ɗaya ya mance da akwai wata yarinyar da ya bayar da umarnin a zane ta. Gaba ɗaya sai hankalinsa ya tashi. Kai tsaye ya nufi turken da kansa. Ya kasa shiga, ya tsaya ya ce su fito da ita. Gaba ɗaya ta ƙara jagulewa. Ɗige-ɗigen baƙin nan da ta yi duk sun damalmale, sun sake rina fuskar. Idanun nan sun yi jazir saboda kuka. Da ƙyar take tafiya, ga jikinta duk shashin bulala. Bai san lokacin da ya yi saurin taro ta ba a sakamakon shirin faɗuwa da take yi. A zahirin gaskiya ba faɗuwa za ta yi ba, tunda ta ƙyalla idanu ta hango kyakkyawar fuskarsa tana yi mata kallon tausayi, ta shirya hakan ko za ta dace da kasancewa a hannunsa. Abin da ya farun kenan, sai dai har ya zarce zatonta, domin kuwa a ƙirjinsa ta samu makwanci duk da irin azabar warin da yake ji. Ya ɗago yana duban dogaran nan ransa a ɓace. Yanzu da kun kashe ta, me zan gaya wa mai martaba? Me zan gaya wa al'ummata? Ku gaggauta ɗaukar ta ku kai ta asibiti, ku tabbatar da an duba lafiyarta, ku maida ta gidansu. Kai ka biyo ni, zan baka 100,000 ku kai wa iyayenta tare da ba su haƙuri. Duk suka zube suna amsa masa. Ya juya kawai, har ya kai bakin ƙofa ya waiwayo ya sake kallon ta. Ita ma shi take kallo. Kawai sai ta karkace ta zube tana cewa, "Wayyo ruwa, ruwa." Shigewa yayi, sai gashi ya fito da gorar ruwa da kuma bandir ɗin kuɗi 'yan naira ɗari ɗari. A lokacin suna ƙoƙarin ɗaga ta su kai ta mota, ya dakatar da su. Ya buɗe da kansa ya saka mata a baki. Sai da ta sha sosai sannan ya damƙa musu kuɗaɗe, ya ba su umarnin su tafi. Dole ya koma ciki ya sake shiga yayi wanka, domin har tsakiyar ƙirjinsa yake jin warin jikinta mai kama da warin kashi. Suna isa zaure suka ci karo da su Inna Sabuwa. A gigice duk suka tashi suka nufo su. Sai dai abun mamaki, Salama ta kirna fuska ta yi kici-kici kamar bata taɓa ganin su ba. Da ta ga alamun za su biyo ta, ta tura hannunta baya ta dinga yi musu alamun da su wuce. Tsananin takaici ya kama Inna Sabuwa, baƙin ciki ya sanya ta ficewarta babu ko waige. Samira ma suka bi bayanta, kowa na mamakin hali irin na Salame. Bayan sun kai ta asibiti an duba ta, an bata magunguna, ta ɗago tana duban su. Ku bani 100,000, kada ku manta. Suka zazzaro idanu. Idan kuma ba mu baki ba fa? Ta murguɗa baki tace, sai in koma in yi ta zama har Yarima ya fito in gaya masa, ko in je gidan mai gari in sanar masa da komai. Duk suka dubi juna cike da mamaki. Babu wanda ya iya yin magana har suka isa gidan su Salame. A bisa jagorancinta suka dubi gidan da duk aka rurrufe da buhu. Ita a talakawar ma su ne ajin ƙarshe. Suna ta mamakin yadda za a ce wai akwai mutane a cikin wannan gidan. Suka ce ta fita, amma sai ta yi kamar bata ji su ba, saboda ba su bata kuɗin ba. Dole suka miƙa mata kuɗin, ta saka hannu ta karɓa, sannan ta fito tana cewa, wallahi motar nan akwai daɗi, insha Allahu sai na sake hawanta. Ɗaya ya juyo a fusace ya ce, a lahira zaki sake hawa ko? Ta murguɗa baki ta ce, wallahi a duniyar nan zan sake hawa, kuma kana raye kai ne ma zaka buɗe mini motar in sake shiga. Dogaran nan ya yi ƙoƙarin fitowa a fusace, sauran suka yi saurin dakatar da shi. Duk da haka sai da ya samu abin furtawa. Ni kuma duk ranar da hakan ya faru na bar aiki a masarautar Fagari, kuma kin ci darajar Yarima. Allah ya ƙara haɗa mu da ke a karo na biyu. Zan baki mamaki wallahi. Matsalar ba a cin ta bashin magana, hakan yasa ta riƙe ƙugu bayan ta cusa kuɗin a cikin zaninta. Ni kuma in Allah ya yarda sai na zama silar barin ka Fagari, wanda baƙin cikin hakan zai kashe ka. Mugaye azzalumai kawai. Sai Allah ya saka mini duka. Ganin sun biyo ta ya sanya ta kasa ƙarashe maganar ta, ta zura a guje ta shige gidansu mai kama da akurkin kaji. Ta sake leƙowa tana yi musu gwalo, ta kuma ƙarasa abin da take son cewa suka biyo ta. Sai Allah ya saka mini dukana da kuka yi. Insha Allahu sai kun yi hatsari, kun yi rugu-rugu, kun kakkarye, ko wanka ba ku yi, kullum da ƙaton riga guda da wani ƙaton kawunan ku. Ji tayi ana janta ta shigo gida, amma ina, zagi kawai take surfafa musu da iya ƙarfinta. Inna tana janyo ta amma tana fisgewa kamar wata mai ƙarfi. Har sai da ta gaji sannan ta juyo tana kallon Inna, sai kuma ta ji raɗaɗi saboda dukan da aka yi mata. Wash, ni dai Inna ki sake ni, akwai ciwo a jikina. Ta juyo ta wuce ciki ta bar Inna a tsaye. Innar ta shigo tana ƙare mata kallo.
Kuɗi take ƙirgawa, kasancewar babu inda take da ƙwarewa a wurin kamar wurin ƙirga kuɗi. Har sai da ta gama sannan ta ce, "Na zaci sun yi mini zamiya ne. Inna, zauna in baki labari mana." Innar ta zauna tana kallon ta cike da mamaki, ta kwashe labarin komai ta gaya mata. Inna dai sai jinjina kai kawai take yi, a zuciyarta kuma tana jinjina tausayi irin na Yarima. Amma shine zaki dage kina zagin dogarai, mutanen da gaba ɗaya sun haife ki? Wai me yasa ke kwata-kwata baki da tsoro ne? Salame dai sai shinshinar jikinta take yi da ƙamshin turaren Yarima yake manne a kai, sai murmushi kawai take yi. Yarima kuwa abin hannun Salame ya ƙura wa idanu yana kallo, ita ta saki a wurin ba tare da ta sani ba. Haka kawai abin hannun ya burge shi. Sai dai bayan yayi wanka, kai tsaye masallaci suka nufa. Bayan idar da sallah suka nufi cikin gida domin zuwa gaida Gwaggo Sahura. Kai tsaye kan gadonta ya nufa ya kwanta. "Gwaggo, ina fatan kin gamsar da ƙawayenki." Ta yashe baki. Lazumi take yi, amma zuwan Yarima ya sanya ta katsewa. "Ai ka fitar da ni kunya, Allah dai ya biya ka. Wai ina yarinyar da aka sanya a kai ta Turki? Ina fatan tana ciki." Ya ɗago idanunsa masu kalar madara waɗanda suke ɗauke da jara-jaran gashin ido ya ce, "Gwaggo, waye ya gaya miki?" Ta ɓantali goro sannan ta ce, "Uwarta ce ta zo da kanta tana kuka tana roƙona, ni kuma na kore su. Ai ka burge ni Yarima, wallahi haka kawai na tsani yarinyar da uwarta. Tunani ma ake yi kamar cikin shege uwarta ta yo ta kawo wa marigayi mijinta aka haifi yarinyar. Ta zame mana masifa a karkara, babu arabi babu boko, kullum bata da aikin da ya wuce tallar zogala, har shaidar maita an yi musu." Da sauri ya ce, "Kai Gwaggo, lallai na yarda kin tsane su." Ta ɗaura fuska kamar bata taɓa dariya ba, ta ce, "Au, ni kake so ka ƙaryata Salimu?" Da sauri ya girgiza kai, "Haba, ta yaya zan ƙaryata ki? Ni tun ɗazu na saka aka fita da ita." Ba haka Gwaggon ta so ba, shi kuma gaba ɗaya hankalinsa ya tafi zuwa wani tunani. Yana fatan daga yau kada ya sake jin sunan wannan yarinyar, bare kuma labarin rayuwarsu mai cike da ƙalubale. Ya tashi zaune ya ce, "Gwaggo, ni ma bana son jin ko da sunan yarinyar. Ina fatan daga yau ɗin nan ba zan sake ji da ganin ta ba." Murna ya cika Gwaggo, domin dama tana ta addu'ar kada ya ce tana bashi tausayi. Shi yasa ta dinga danganta ta da abin da dole zai ji yana ƙyamatar ta. Ya ƙarasa lumshe idanunsa yana son samun natsuwa. Ya zama dole ya raba kansa da ɗakin Gwaggo, don haka ya miƙe yana tangaɗi. "Na gaji sosai, zan je in sarara." "To ga furarka nan, ko a kai muku can sasan?" Ya yamutsa fuska. Baya jin shan komai da ya wuce ruwan Lipton, don haka ya ce, "Eh, ki sanya a kai can, na san jama'ata duk za su sha." Ya juya kawai yana haɗa hanya. Da idanu ta raka shi sannan ta keɓe baki. Alamun ko a jikinta, ita dai ta san ko mutuwa za a yi ba za ta taɓa yarda ta haɗa kanta da 'yan ƙauyen garin nan ba, domin ɗanta sarki ne, don ma ta ƙi amincewa ta koma cikin masarauta. Da babu wani talakan da ya isa ya tunkaro ta. Tana da ƙuduri akan Yarima, duk da ya cika mata burinta na farko, ya auri Sadiya, jikar babbar aminiyarta, kuma 'ya a gurin ministan kuɗi. Don haka ta san tsakaninsu da talauci ko talaka akwai tazara a tsakani. Salama ta sake sunsunar rigarta tana wani irin murmushi. Sansanyar ƙamshinsa haɗe da tsamin kayanta suka gauraya. Sai dai ko alama bata jin tsamin, sai ƙamshin. Ta shafi hancin bulalar da dogarin nan ya yi mata. Ta zumburo baki ta ce, "Allah ya isa tsakanina da kai, wuta balbal." Ita dai Inna idanu ta zura mata tana kallon ta. Daga bisani ta ɗago ta zari 5,000 ta ce, "Inna, ki riƙe waɗannan kuɗaɗen, 5,000 ɗin nan kuma kaza za mu siya da kwanon shinkafa da kayan miya. Ki ƙaro mini 1,000 in saya mana lemun kwalba, tunda kin ga ba mu taɓa cin sa a gidan nan ba, sai idan mun taki sa'a maƙwabta sun ɗan ɗibar mana nasu." Inna ta gamsu da farar dabarar Salame, don haka ta murmusa ta ce, "Zancen ki dutse, Salame." Salame ta je ta yi sayayyan komai ta dawo ta ajiye da nufin sai gobe za su yi dahuwar sallah da tun da aka fara shagalin sallah ba su gani ba. Abin mamaki da al'ajabi, cikin dare tunanin kyakkyawar Salim ya hana ta ko da rintsawa. Manne take da kayanta tana shaƙar ƙamshi tana lumshe manyan idanunta.
Tana so ta kasance da wannan bawan Allah ko a cikin mafarki ne. Duk da Salame take yarinya ƙarama, wani mugun dafi ya ci nasarar gurɓata kyakkyawar zuciyarta zuwa mummuna. A da can rayuwa take yi cikin farin ciki da walwala, sai gashi a yau ta afka cikin wata rayuwa mai yiwuwar fassara. Sannan ta kai kanta ta inda tazarar take da nisa, tamkar tsakanin sama da ƙasa ne. Da wannan tunanin barci ya kwashe ta. Mafarkai take yi irin wanda ta san dole sai dai a mafarkin. Washe gari sai da kowa ya shaida Salama tana cikin kuɗi. Da kanta ta zauna tana dafa shinkafa. Ganin zata yi kwaɓa a wurin yin miya, Inna ta karɓe. Da yake Salama akwai kyauta, don haka ta gayyato ƙawayenta suka ci suka sha. Sai dai gaba ɗaya yanayinta ya sauya, ta zama wata mace mai yawaita shiga zuzzurfan tunani. Da ƙarfe 10 daidai alam ɗin da ya saita yake ta faman ƙugi yana ƙuwa. Ya lalubi wayar ya katse ta. A duk yanayin da yake baya mance addu'a, don haka ya dinga nanata addu'ar tashi barci. Sannan ya ware idanunsa sosai ya kafa bangon ɗakin da kallo, kamar mai son dole sai ya tuna wani abu mai matuƙar muhimmanci.